A makon da ya gabata, mun tsaya a inda Fatima ta tura wa Albashir sako. Bayan kusan minti 5 sai gashi shi ma ya turo mata. Yanzu kam za mu ɗora.
Sanadin ƙawa, oh. Sanadin ƙawa.
Faruk on the beat.
Sanadin ƙawa, soyayya ta zamto mata illa. Ta yi damuwa da bakin ciki don neman daula. Silar sanadin ƙawa ta faɗa damuwa. Ina kuke ‘yan uwa, ku taya ta da addu'a. Sanadin ƙawa, oh. Sanadin ƙawa.
Is there any need of what did it ask? Zaro ido ta yi ganin abin da ya turo mata. Ji ta yi kamar ƙasa ta buɗe ta shige, ta cije leɓe, gwiwar ta a sake, ta mai masa da reply. Ta ce, "Wallahi na fi ƙarfin ka yi min wulaƙanci malam, dan na fi ka nesa ba kusa ba. I think you for a purpose. That aside, da ba kai matsayin ne plowing ɗinka ba. Bare in fara maka introduction. Who did you think you are?" Ta murguɗa baki ta tura masa bayan ta gama typing. Ba a ɗau lokaci ba sai mai mata reply kamar haka: "Really?" Ta ce, "Yes." Ya buɗe message ɗin sai dai bai yi reply ba. Ta yi ta jira amma shiru har ta fara jin bacci. Ta kashe data, rai ba daɗi, ta kwanta. Lokaci ɗaya bacci ya ɗauke ta. Washe gari da ya kasance Laraba, har ƙannanta suka tafi makaranta, bacci take. Ammi kuwa bata tashe ta ba, tana ta aikace aikacen cikin gida. Sai kusan ƙarfe 10 ta tashi, ta fito waje ta ibi ruwa a rijiya domin yin wanka. Sai da ta fara wanke bakinta sannan ta shiga yin wankan. Ta ɗau lokaci tana shafe-shafenta sannan ta fiddo a tamfarta ta saka. Sai sannan ta fito ta shiga ɗakin Ammi, ta ganta tana karatun Alkur'ani. Ta buɗe kular da ta gani a rufe, ta ga kunu ne sai kosai a cikin leda. Ta san nata ne, ta yamutsa fuska ta juya ta koma ɗakin su. Wayarta da ta sa caji tun asuba ta cire. Buɗe data ta tana kallon message ɗin Albashir, "Send your face." Bata san lokacin da ta fashi da wata tsinanniyar dariyar ta ba. Tana murmushi ta rubuta masa "Forward." Ashe yana kusa, sai gashi ya mayar mata ya ce, "I don't chat with people that I don't know facially." Wani murmushi ta yi ta ce, "I don't think that policy of yours is true, 'cause you have been chatting with me yesterday." Ya mayar mata da cewa, "And what are you insinuating?" Ta fashe da dariya ta ce, "What are you thinking right now? Are you calling me a liar?" Ta ware ido ta ce, "Is that what you were thinking?" Ya ce, "Okay, then so be it. That was what is waited." Ya ce, "How are you?" Ta tura masa da emojin ɗin dariya ta ce, "Whatever." Ya ce, "Okay, za ki gane baki da wayo." Ta tura masa cewa, "Babu abin da ka isa kai min malam, ni ban ce za ka gane baka da wayo ba sai kai." Ya ce, "Okay." Ta tura masa gwalo da dariya. Ya buɗe bai ce komai ba. Ringing ɗin wayarta ne ya sa ta tsaye da dariyar da take. Umar ne yake kiranta. Ta haɗe rai sannan ta ɗaga. Ya yi sallama ya ce, "Kin tashi lafiya dear?" Kamar ana tilasta ta, ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau, ya jikin?" Ta ce, "Na ji sauƙi." Ya ce, "Zan je kasuwa ne, shine na biyo in duba ki, yanzu ina waje." Ta ce, "But is there any need?" Ya ce, "There is, please Fatima." Ta taɓe baki ta ce, "Gani nan zuwa." Daga haka ta katse wayar, ta ɗauki gogaggen hijab ɗinta ta nufi ɗakin Ami. Durƙusawa ta yi ta ce, "Ina kwana Ami?" Babu yabo babu fallasa Ami ta amsa. Ta san laifinta ɗaya da bata tashi da asuba ba yau, duk da bata sallah. A hankali ta ce, "Ammi, Umar ne ya zo, yana waje." Ammi ta ce, "Ya rage naki kuma." Ta yi shiru kafin ta miƙe ta fita. Yana tsaye jikin bango ta same sa, sanye yake da farar shadda fara ƙal da hula. Umar za a sashi a sahun handsome guys. Kana kallon sa kamar Bafulata ne da tsayinsa. A Kano ya yi BNC ɗinsa a fannin biochemistry, ya yi masters ɗinsa a fannin biochemistry. Aikin da bai samu ba shi yasa yake aikinsa a Suleja. Dan family house ɗinsu na nan. Ya haɗu da ita ne tana SS1, don lokacin bai ma gama karatu ba. Ita kanta ta san son da Umar yake mata ya wuce misali. Ita ma a da tana son shi sosai, amma tunda ta kalli kalar motar saurayin Sa'adatu ta ji duk duniya ba wanda ba ta son gani kamar Umar. Amma tunda Husna ta fara nuna mata wayayin samarin aiji, ta ga ashe Umar ma ba shi da kyau. Albashir ya fisa kyau da wayewa nesa ba kusa ba. Ta tura baki ta rungume hannu ta ce, "Gani." A hankali ya ce, "Ya jikin?" Ta ce, "Na ji sauƙi." Ya ce, "Allah isa sauƙi." Ya ce, "Ya Ammi fa?" Ta ce, "Tana nan lafiya." Ya ce, "To ki gaishe min da ita, zan fita kasuwa ne, shi isa na zo in duba ki." Ta ce, "Na gode." 2,000 ya ciro ya miƙa mata ya ce, "Na so in so miki kayan marmari, sai dai ya yi wuri, safiya ce yanzu ba su fito ba. Gashi ki aika su Ummi su so miki in an jima." Ta ce, "A'a, ka bar sa kawai, na ci sauƙi ai, thank you." Ya ce, "No, Take it please, dear. Ta ɗan yi jim kaɗan kafin ta risina ta karɓa. Ta ce, "Na gode." Ya ce, "No thanks, baby." Juyawa ta yi ta ce da shi, "Sai an jima." Daga haka ta shiga cikin gida, saƙonsa na gaisuwa kaɗai ta ba wa Ammi. Ta shige cikin ɗakin su ta ɓoye kuɗinta. Bayan sallar azhar, Fatima ta ce wa Ammi, "Ammi, za ni gidan ƙawata da ta yi aure, Safiya." Da ƙyar Ammi ta batta ta je, kasancewarta bata batta ta je bikin ba saboda su Husna. Hijab ɗinta har ƙasa a jikinta, ta fita ta saƙale jakarta. Nan ta samu a daidaita ta hau, tana kallo ta wuce ƙofar gidan su Safiya. Ta turo baki ta kau da kai sai ta kai inda za su je, sannan ta fito ta ɗauki kuɗinsa ta bashi ta shiga gidan. Duk da kasancewa gidansu ƙaramin gida ne wanda mahaifinsa ya rasu ya bar musu, amma ya fi na su Husna nesa ba kusa ba. Tsakar gidan kaca-kaca, ga kwanuka da kaya ko ina. Inna mahaifiyar Husna tana tsakar gida a zaune tana yankan awara da faffiya. Ta duka har ƙasa ta gaishe ta, ta washe baki ta ce, "A'a Fatima, daga ina haka?" Ta ce, "Daga gida, inna." Inna ta ce, "Ikon Allah." Inna ta ce, "Ya su Amina?" Ta ce, "Suna lafiya, inna." "Inna, Husna na nan?" Ta ce, "Wallahi kinga tun safe ma ta fita, ban ma san inda ta yi ba, amma na san ba za ta wuce cikin unguwan nan ba. Ki kira lambar ta." Na ce, "To." Ta ce, "Ki shiga ɗakin su ki zauna." Miƙewa ne na shiga ɗakin su Husna na zauna. Ita dai ta san ko ɓera ba zai iya rayuwa a cikin ɗakin ba, don bayan datti har wari yake yi ta raɓa. Ta zauna a gefen katifar su da ta yi dukun-dukun, ta shiga kiran layinta, kasancewar tana da sauran bonus a wayanta. Bugu biyu ta yi ta ɗauka, ta ce, "Mara mutunci, sai yau zaki kira ni bayan ko asiban da shi tun ranar da an bar gidanku?" Fatima ta ce, "Ke, ina fa gidanku, ina kika je?" Husna ta ce, "Ka ji ta, ke ɗin ce zaki zo gidanmu?" Fatima ta ce, "Kin ga ni ba wani kati ne da ni mai yawa ba, wallahi ba wasa nake ba. Inna ta ce tun safe kika fita." Cike da farin ciki Husna ta ce, "To to, gani nan zuwa." Duka duka a nan za mu jalin zamu wannan shiri mai suna Sanadin Ƙawa.
Sanadin ƙawa, oh oh, sanadin ƙawa. Sanadin ƙawa, soyayya ta zamto mata illa, ta yi damuwa da baƙin ciki don neman daula. Silar sanadin ƙawa ta faɗa damuwa. Ina kuke ‘yan uwa, ku taya ta da addu'a. Sanadin ƙawa, oh oh, sanadin ƙawa.